Da sun kama mu ko sun mana wani abu, akwai wanda su taso suka fi bala'i, kin ji ma suna harbi.
Doka ta ba mu dama cewa mu hito mu yi zanga-zanga. In an muna abin da bai ba, mu hito mu nuna ra'ayin mu cewa abu bai ba. Shi shugaban kasa karan kan shi ya jagoranci zanga-zanga, ba ma guda ɗaya ba, ba guda biyu ba. To bai kamata ba, mu bai kamata a ce an kawo mana jami'an tsaro, sojoji ko 'yan sanda, ba za su ba mu tsaro ba matsayin mu na 'yan kasa, saboda cewa shi shugaban kasa ya jagoranta, saboda ya san cewa akwai zanga-zanga. Ba wani tsoro, ba gudu, ba ja da baya, muna nan sai shugaban kasa ya hito ko mataimakin shugaban kasa ya hito. Mun gaya mashi korafin mu, an ce muna lalle za a yi. Muna nan muna jiran sai shugaban kasa ya hito.
Ni saƙon da nake da shi da gwamnati cewa ta saurare mu, ta yi biya mamu bukatunmu, abin da muke so da gaggawa.
Ya dawo da subsidy, wannan wahala ya ragu. Cire subsidy shine sanadiyan abin da ya ja muka shiga wannan hali. Mai ya yi tsada, ya sa transport ya yi tsada, abinci ya yi tsada, mutane ba suna cikin yunwa, wasu ma ba su samu abinci sau ɗaya rana ba. Saboda su muke wurin nan muke yaki tun 6 na bar gida yau, saboda ko in zo tabbatar na ma na yi fighting ga jama'a da suke shan wahala a wannan lamarin. Tun sana muka zo nan 7 jami'an tsaro suka ce kar mu yi protest a nan, mu je National Stadium. Saboda wata kotu jiya ta ce wai an dakatar da protest a ko ina sai a stadium. To ganin su nan bai razana mu ba, dan duk wanda yake fighting al'umma bai damu ba. Ko da sun kama mu ko sun mana wani abu, ko da su taso suka fi bala'i, kin ji ma suna harbi. So ba wani abu ba ne a yau aka saba ba, so ba abin da zai faru. Sun ma fi ma masu zanga-zangan yawa, amma duk da haka bai.